Bismillahirrahmanirrahim. Sanadin Boko, babi na 18. In na duba wasu abubuwa zan iya yarda cewa ina son ka. Kai kaɗai ne ka sa ni in manta alƙawarin da na ɗauka na cin mutuncin duk wani namiji da ya yi min kallo fiye da ɗaya. Kai ne kake sa ni in yi abin da ban yi niyya ba. Ya ce har kin sa ni na ji sanyi a zuciyata. Don Allah ki taimaka mu yi aure. Gidanmu an matsa min in fito da mata, yanzu haka an bani lokaci. Na ce dama ba ka da mata? Ya ce ina da mata. Na ce to ba zan taɓa auren ka ba don na san wata rana za ta yi min gori. Da sauri ya ce ba ni da wata mata, wasa nake miki. Na ce duk da haka ka yi aurenka, ni ba zan iya auren ka ba. Hirarmu daga jayayya sai zancen soyayya, tare da magiya. Abin al'ajabi sai na jiyo kiran sallar farko. Na ce Sadiq, ka ji abin da na ji kuwa? Ya ce me? Na ce kiran sallah fa. Ya dubi agogo, yanzun nan fa muka fara magana. Na ce shi ne ni ma na gani, to za ka shigo kafin ka tafi? Ya ce ba zan shigo ba, kuma ba zan sake zuwa Kano ba. Tunda kin ce ba za ki aure ni ba, kin kuma ki faɗa min dalili. Ban ce komai ba har lokacin da ya ce min sai wata rana ya kuma kashe wayar shi. Munir ya dubi mahaifiyar shi, fuskar shi babu walwala. Ta ce ya aka yi? Ya miƙa mata takardar hannun shi. Sakamako ne na gwaji ya amso, da sauri ta miƙe tsaye. HIV, subhanallahi. Mu je wani asibitin. Ya ce Momi, tun daga Dubai suka faɗa min ban yarda ba. Sai da na zo nan na sake yi har kashi biyu. Ta ɗauki waya jiki na ɓari ta kira Dadi a waya. Kuka ta saka masa tana faɗin Munir yana da ƙanjamau. Shi ma Munir ɗin kuka ya saka, a sukane Dadi ya baro ofishinsa zuwa gida. Ganinsa cikin halin damuwa har da ƙannen shi sai hankalin Dadi ya ƙara tashi. Ya ce ku kwantar da hankalinku, zan shirya mana zuwa Amerika za a duba shi. Momi ta ce zan fi son haka. Shi kaɗai ne ya rage mun yanzu tunda yayan shi suka yi faɗa suka kashe kansu a Malaysia. Yanzu kuma a ce shi ma yana da ƙanjamau. Cikin ƙanƙanin lokaci suka shirya suka tafi. Sai dai kash! Can ma sun tabbatar yana ɗauke da ita, sai dai sun ba su wasu magunguna cewa ya dinga sha. Sannan idan sun zo nan ma ya dinga shan su. Jiki babu ƙwari suka dawo. Sannu a hankali ya haƙura ya ci gaba da zuwa aikinsa. Yana shan magani, sai dai ko da yaushe yana zargin mahaifansa su ne suka ja masa wannan halin. Sanadin boko. Da sun bari ya yi aure ya tabbata ba za ya zama ɗaya daga cikin masu neman mata ba. Ga shi yayyen shi sun mutu su biyu, shi kuma ga halin da yake ciki. Ya haɗu da wata yarinya 'yar mutunci ustaziya a rufe, cikin hijabi da niƙafi. Ya ce yana son ta, tuni ya fara zuwa hira. Yarinya mai suna Nana Aisha ta amince da shi. Sam bai faɗa mata yana da ciwo ba, kuma ya gama sheƙe ayar shi. Kuma yanzu 'yar mutunci yake son ya aura don cuta. Iyayen shi ma ba su nuna masa abin da zai yi bai dace ba. Sai ma suka shiga lamarin suka yi dumu-dumu suka yi ta ɓarin kuɗi aka sa bikin. Wani daga cikin abokan Munir ya yi mata text ta waya, wai Munir yana da ƙanjamau, ko ya faɗa mata? In kuma bai faɗa mata ba to ta sani yanzu. In kuma tana musu to ta gayyace shi su je a yi gwajin jini. Nana ta firgita kuma ta sanar da mahaifanta. Su ne suka nemi Munir da ya zo su je a yi gwaji. Nan da nan ya zuƙe, daga nan kuma sai ya samu Nana yana borin kunya. Wai ya fasa tun da iyayenta ba su yarda da shi ba. Ta ce to mene ne don sun ce mu yi gwaji, ai ba sai ta mummunar hanya ba ake ɗauka. Ko malamai sun ce ba laifi ba ne don an yi gwaji. Ya ce shi ya haƙura. Ta ce Allah ya haɗa kowa da rabonsa. Gida uku yana neman aure amma ana ɗago shi. Baƙin cikinsu ya ƙaru. Dole ya koma wajen tsohuwar budurwar shi wacce suke rigima suna zargin junansu. A nashi tunanin ita ce tashi sak, ita ma tana tunani. Shi ya saka mata. Ya ce mata su yi aure kawai tunda suna shan magani. Ta amince, nan dai iyayensu suka shiga ɓarin kuɗi tunda duk suna da shi. A yawon Amerika su ne suka je Amerika aka duba su, inda likita ya tabbatar musu za su iya zama in dai suna shan magani. Sai dai yana gani da wuya su samu haihuwa. Su ba su damu ba, amma da suka zo gida Momi ta damu. Ta faɗa wa Dadi cewa ita yanzu ba za ta samu jika ba a wurin yaranta maza. Ya ce kada ta damu tun daga 'ya'yanta mata. Haka suka ci gaba da zama shi da matar shi a unguwar Kinkinau. Sai dai kullum yana cike da baƙin cikin ciwon shi.
Yanda yake danganta shi da iyayen shi duk sanadin boko. Baba ya dubi Umar ya ce, "Tun da ka yi aure ka kwashe ƙannenka ba ka son zuwa duba ni. Ga shi ba ni da lafiyar da zan fita nema." Ya ce, "Wallahi Baba ba na son zuwa ne in ban samu ɗan abin da zan riƙo muku ba. Yaran nan kuwa na kwashe su ne don ku ji sauƙin kuɗin haya. Ni ma can ƙasan buga-buga ce kawai. Bas ɗin tawa kwanan nan kuɗi kawai take ci, kullum sai na yi gyara. Allah ya taimaka." Umar ya ciro 1,000 ya ba shi tare da cewa ga wannan sannan ga doya nan. Ya ce, "Na gode, Allah ya saka da alkhairi." Baba ta shigo ta ce, "Mun gode Umar, Allah ya ba da lada." Har ya miƙe zai fita ya ce, "Umar zo mana." Ya dawo ya zauna. Baba ya yunƙura. Baba ta kama shi ta sa mishi filo a bango ya jingina. Ya dube shi da kyau. "Umar, wai har yanzu babu labarin Hafsatu ne?" Umar ya ɗaure fuska, shi kam in karatu ne wannan tambayar to ya jima da haddace ta. Baba ta ce, "Malam, kai ne fa da kanka ka kore su. Ba dole su yi nisan kiwo ba. Gara ma innarsu sun san inda take, amma Hafsa yanzu wa ya san ma tana mace ko tana a raye oho." Kamar ya miƙe tare da cewa, "Inda rabon ganawa za a gana." Baba ya ce, "Umar, ina cike da nadamar abin da na aikata. Haƙiƙa ina zaton ni ne na yi wa Hafsa baki har ƙaddara ta faɗa mata. Da ina mata addu'a da ba ta shiga wannan halin ba. Ko dai za ka sa cigiya ne?" Umar dai ganin yau Baba ya fi kullum ruɗewa a kan batun Hafsa, sai ya lallaɓa shi da cewa, "To Baba, za a cigita, kada ka damu." Ya ce, "To Umar, a cigita, Allah ya sa a dace." Tabbas tun bayan rabuwar shi da innarsu Hafsa ya ga matsaloli kala-kala. Ga ciwo ya sa shi a gaba, wai su ga ya kwanta a asibiti har sau biyu. Umar ne ke ta fama da shi, don ma Allah ya taimaka innarsu ta sa shi ya saida mashin ɗin, ta cika masa ya sai bas, ya ɗibi lodin kasuwa daga Rigasa. Nadama ta shige shi yanzu tun da ya rasa matar shi, fatansa ya samu 'yar cikin. Haka ne Umar ya ga 'yar uwar, Inna mai suna Murja a wata ziyara da ya kai Malumfashi. Ya ce yana son ta, ita ma ta amince, nan aka kare komai inda aka sha biki, tare da ɗan madaidaicin gidan da ya kama mai ɗaki uku, don haka ya kawo ƙannen shi zuwa gidan. Tun Baba yana ɗan fita har ta kai ba ya iya fita ɗin ma, ga ƙa'idojin abinci, ga shi ba kuɗi. Yanzu Baba ba shi da burin da ya wuce ya ga Hafsat. Shi kan Umar yakan ce bai san inda zai je ya ga Hafsat ba, domin ya yi baƙin cikin abin da ya faru, kuma Hafsat ita ce silar rabuwar iyayensu. Shi sam bai ga laifin Baba ba, tun da dai daidai gwargwadon ilimin ta samu sun dage sai ta yi jami'a, to ga abin da ya biyo baya yanzu. Haka Inna a nata ɓangaren tana zaune lafiya gidan mijinta da 'ya'yanta guda biyu, kuma duk sanda Umar ya zo takan tambaye shi ko ya samu labarin Hafsat. Ya ce, "Inna, ki daina batun Hafsa, babu inda za a je neman ta, ita ta san inda muke, inda muna ranta kamar yadda take ranmu da tuni ta zo ko da za mu kashe ta ne. Kuma Inna, ya kamata ki sawwaƙa ma kanki batunta, dubi yadda ta ba ki kunya, ta zubar da kimarki, ta kashe aurenki, don kawai kin tsaya mata ta samu gishirin zamani, wato ilimi. Ta miki sakamako da haka." Inna ta ce, "Ina zaton ƙaddara ce ta faɗa wa Hafsat. Yanzu da ta tafi ba a sani ba ko tana raye ko tana a mace, ƙila ma ta mutu gurin haihuwa." Umar ya ce, "To mu yi addu'a kawai Allah ya yafe mata." Inna ta ce, "Amin. Amma na fi ɗora laifin kaina, don da lokacin da mahaifinku ya ce ba ya so ta yi boko da na haƙura, da yanzu ban bar 'ya'yana ba, da yanzu ba ta gudu ba." Umar ya ce, "Duk mu bar wannan ƙaddara, Allah shi ne mafi sanin dalilin da hakan ta faru. Tsakaninta da mijinta akwai mutunta juna, haka nan 'ya'yansa ta haɗa da nata 'ya'yan ta runguma." Abubakar ya dawo gida cike da rashin ƙwarin gwiwa. Cikin kwanakin duk ya canza ba kwanciyar hankali. Ummi ita ce ta fara gano haka a cikin gidansu. Ta dinga matsa mashi da son jin matsalar shi. Ya ce, "Kin yi ƙanƙanta da in fahimtar da ke halin da nake ciki." Ta ce, "Zan gane Hamma." Ya ce, "Ni da Hafsa muna son juna. Sai dai akwai wani dalilin da take ganin zai hana mu aure, wanda ban san dalilin ba.
Ki yi shiru da bakinki kada wani a gidan nan ya ji wannan zancen. Ummi ta ce, Hamma ina tunanin za ka iya shawo kan kowace matsala da za ta hana ka auren Anty Hafsa, tunda ka iya shawo kan Lamiɗo ya yarda ka aure ta. Abin da ko iyayenmu ba za su iya kwatanta hakan ba. Kai sadauki ne kana da nasara a kan duk abin da ka sa a gaba. Ina ji a jikina za ka auri Anty Hafsa. Daɗin kalaman Ummi sun ƙarfafa mishi gwiwa sosai. Har ya ba ta kyautar wayar da take ta nacin ya ba ta. Da ya ce sai ta gama sakandire, amma yana buƙatar ya ƙara natsuwa kafin ya gane ta inda zai shawo kan matsalar. Ko da ya faɗa ma Hashim cewa Hafsa ta ƙi, ta ce ba za ta aure shi ba saboda wasu dalilai nata. Hashim ya ce kada ka damu, za mu je tare kuma za ta yarda. Amma yanzu abin da na fi so ka nutsu, iyayenmu su san ka karɓi Fadi. Don haka yau da daddare za mu je zance. Daga ofis supermarket ya wuce inda ya siyo kayan shafe-shafe da tanɗe-tanɗe don su yi tsaraba. Lokacin da Fadi ta nufo su, Abubakar ya zuba mata ido. Gaskiya tana da kyau sai dai ba ya jin ta a rai kamar Hafsa. Ta zauna suka gaisa ta ce ya dawo lafiya? Ya ce lafiya lau. Hashim ya ce mun zo ne dama mu ɗan gaisa amma yanzu bari in matsa ku zanta ke da Yallaɓai. Abubakar ya ce ka je ina kamar dai za mu shekara. Bai saurari Abubakar ba ya fita. Fadi ta ce don ba ka so na shi ne za ka ce wai sai ka ce za ku shekara. Ni to ina son ka. Ya dube ta, kin ji a bakina cewa ba na son ki? Ta ce ban ji ba amma na ji yadda kai ta ƙoƙarin doje ma aurena. Ni kam kowane lokaci na yi sallah ina faɗa ma Allah cewa ya bani kai a matsayin mijina. Ga shi ya amsa. Ranar da aka kawo mintin baikonmu da sa rana ban iya bacci ba don murna. Gani nake yi daga bacci ya ɗebe ni zan farka in ga cewa ba gaskiya ba ne. Zugun Abubakar ya yi yana kallon ƙasa. Wannan al'adar tana cikin al'adun da ya tsana a mata. Ba wai haramun ba ne mace ta ce tana son namiji, amma aƙalla ki jira ya fara furtawa. Shi ya sa yake son Hafsa, don tana da kamun kai. Shi a nashi ra'ayin in dai mace za ta fito ta ce tana son namiji ba mijinta ba, ko kuma shi ne ya zo da da'awar son shi gurinta ta amsa mashi ba, to wannan ba ta cika mace ba a nashi ra'ayin. Ta katse shi. Na san waccan yarinyar da kake nema ta Kano ɗin ta fi ni kyau ne ko? Ya ɗago kai, please mu yi maganar da ta shafe ni da ke ba na so kina saka Hafsat. Ta yi ɗan dum. Can ta ce shi kenan. Yanzu wane shiri za mu yi? Ya kamata bikinmu ya zo da sababbin salo na burgewa a cikin zuri'armu. Ya ce ko? Ta ce sosai kuwa. Ya ce to ki rubuta duk abin da kike son a yi, in ya so in na zo zan gani. Ya miƙe zan tafi gida. Ga 'yar tsaraba nan, ya nuna mata ledar. Cikin ɗoki ta ce amma na gode. To yanzu har za ka tafi ba mu yi wata fira ba sosai. Wani lokacin in na zo zan daɗe. Ta rako shi har bakin gate inda Hashim yake tsaye da Jamilu yayan Fadi. Suka gaisa da Jamilu, inda ya shiga jinjina masa da cewa ya gode da wannan jihadin da ya yi a gurin Lamiɗo, inda ya samo musu 'yanci. Abubakar ya ce ahu kai ma ka yi farin ciki ne? Jamilu ya ce ba dole ba don yarinyar da na gani zuciyata ta so ba 'yar zuri'armu ba ce. Son yarinyar ya shige ni a kudu muka haɗu da ita lokacin da muka je NYSC. Allah ya shi maka albarka. Bayan bikinka zan yi maganar tawa. Abubakar ya ce Allah ya taimaka. Mu kam bari mu tafi. Sati 2 tsakani da zuwan shi Kano Lamiɗo ya kira shi. To ka san lokaci yana gabatowa don haka sai ka faɗi inda iyayen yarinyar nan suke, saboda a je a kammala da su su ma. Zufa ce ta soma tsatsafo ma Abubakar amma sai ya ce, am dama mahaifinta ya yi tafiya ne shi ya sa. Amma idan ya dawo sai in faɗa muku saboda ya riga ma ya san da maganar, kuma su a shirye suke. Lamiɗo ya ce to cike da damuwa ya fito. Dole ne ya koma Kano gobe. Sai ya takura wa Hafsa don ya san abin da take ikirarin zai hana aurensu. Ya kira phone ɗin Hashim ya ce ka shirya gobe Juma'a za mu shiga Kano, sai mu juyo ranar Sunday. Hashim ya ce to. Ni kam tun ranar da Abubakar ya tafi na shiga halin ƙunci da damuwa. Na rasa ɗan ragowar farin cikin da ke tare da ni. Ina zuwa makaranta da gurin aiki amma ba na iya cin wani abu. Ban amince ina son Abubakar ba sai yanzu. Har Shaddad ya fi ni haƙurin rashinsa, duk da cewa sun shaƙu matuƙa. In ne kamar in kira lambobin da ya bani sai in fasa, na ce kai gara in koyi yadda zan yi wa kaina faɗa, in hori zuciyata ta saba da rashinsa, kada in zurma da yawa in kamu da ciwon zuciya a banza. Don na san babu mai hankali da za ya aure ni. Kai akwai daren da na raba shi ina kuka, ba zancen irin kukan da na saba ba ne, wannan kukan son Abubakar ne.
Yau satinmu 2 rabonmu da shi. Ina zuwa ne cikin aji, duk da hankalina yana gurin malamin, amma har ya yi ya gama ba zan ce ga kalma ɗaya da yake faɗi ba. Tunanin Abubakar Sadiq kawai nake yi. Na san a baya na so Munir amma ban shiga irin wannan matsanancin halin ba. Wani irin abubuwa nake ji game da shi. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba.